أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallon wannan shiri mai albarka a wannan gidan TV mai albarka na Sunna TV sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina kuma ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan lokaci a karo na biyu a wannan shiri da aka fara na musamman domin ki. Shiri wanda yake zai gudana bisa ɗauko al'amura waɗanda yake sun shafi 'yan uwa mata ta fannin umarni da ya zamanto ya kasance a cikin Alkur'ani ko ingantacciyar sunna ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bibiyar su zai zamanto hanyoyi ne da mace za ta inganta rayuwarta ta addini da ma rayuwar duniya baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin wannan zama, ya kuma ba mu ikon amfana da abin da za mu tunatar da junanmu. Shirin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun ɗauko bayani akan hadisin nan mai girma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa matarsa na Aisha radiyallahu anha wasici da cewa ta kiyaye dokokin Allah, ta bi Allah, sannan kuma ta kasance mai tausasawa, domin tausasawa idan ya kasance an rasa ta a cikin al'amura, to al'amura za su munana. In kuma ya kasance an same ta a cikin al'amura, to za ta kasance ado da ƙawa ne a gare su. Inda muka ɗauki gabar magana ta farko a matsayin me ake nufi da taƙawa, tare da kawo maganganu na malamai a kai. Gaba ta biyu muka yi magana akan al'amura da za su nuna muhimmancin da takawa take da shi a addini da kuma matsayinta. Gaba ta uku wadda muka kwana akan ta yau insha Allahu za mu fara, ita ce magana akan amfani, fa'ida da mutum zai samu a cikin tsoron Allah da bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki duk abin da ya hukunta, to lallai akwai wani hikima ta musamman da ya samar a cikin wannan aiki. Ta iya yiwuwa wannan hikima ɗin tunani da hankali na ɗan adam ya riske su, ko kuma ba zai riske su ba, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya bar wa kansa sani. Kamar yadda duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki wa ɗan adam umarni da shi, idan ya aikata wannan al'amari, to ana sa ran cewa in Allah ya karɓa daga gare shi zai samu kyakkyawan sakamako, sa'ilin da kuma bijirewa wannan al'amari zai kasance abin da zai haifar mishi da mummunan sakamako. Don haka cikin irin falaloli da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga bayinsa waɗanda yake kasancewa sun bi Allah, sun bi dokokin Allah, sun zauna da Allah lafiya, to akwai tarin fa'ida da mutum zai samu a hakan tun a rayuwarsa ta duniya. Don haka mu fuskanci waɗannan waɗanda suke su ne suke kusa da mu ko muke a cikinsu. Mu sani cewa bin Allah da tsoron Allah da kiyaye dokokinsa yana daga cikin manyan al'amura da suke gadarwa mutum fita daga cikin kunci na rayuwa. Sannan kuma suna zamantowa dalili ne da za su buɗe ma wa bawa hanyoyin arziki da samun falala daga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna mana cewa dukkanin wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya zauna da Allah lafiya, to Allah Maɗaukakin Sarki zai tanadan masa da mafita sa'ilin da duk ya shiga wani surƙuƙi, ya shiga wata jarabawa, ya shiga wani matsi na rayuwa, ya shiga wani al'amari da aka rasa inda za a yi, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saman mishi da mafita akan wannan al'amari sakamakon kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki da yi. Ba ma wannan ba, sai Allah ya ƙara masa daga falalarsa, ya azurta shi daga ni'imominsa ta inda bai yi tsammani ba. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah sai ya kawo mishi abin da bai zata ba na arziki. Wannan arziki na dukiya ne, na 'ya'ya ne, Na nagartar ɗabi'u ne, sai ki ga Allah ya aiko miki a cikin al'amuranki da rayuwarki kin samu ci gaba sakamakon kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki da kika yi. Daga cikin fa'ida da za ki samu a cikin aiki da wannan wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kiyaye dokokin Allah, Allah zai sauƙaƙa miki al'amuranki, ya saman miki da taushi a cikinsu, ko da a zahiri ana ganin su al'amura ne masu girma, masu wahala, sai ki ji ana kai, inda ni ce nake cikin yanayin da wance take ciki ba zan iya jura ba, ni da ban san inda zan sa kaina ba, ni da kaza, ni da kaza, amma ita Allah ya sauƙaƙa mata, ta ɗauki wannan musiba ko wannan ibtila'i mai girman gaske, saboda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to sai Allah ya sanya sauƙi a cikin al'amuransa, ta yanda ko da marasa daɗin ne sai Allah ya bashi zuciyar ɗauka, ya azurta shi da nutsuwa sakamakon kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki da yake yi. A cikin bin dokokin Allah akwai sauƙaƙewa akan abin da ya shafi harka ta neman ilimi. Ina wadda take so Allah ya mata fatahi akan abin da ya shafi ilimi? Ina wadda take so Allah ya ƙara buɗa mata basirarta da ƙwaƙwalwarta? To ki gane Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ku kiyaye dokokin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanar da ku, Allah shine masanin komai. Dama ilimin a hannunsa yake, taskar a hannunsa take, kuma duk abin da ya so ca zai yi kun fayakun. Don haka idan kika zauna da Allah lafiya, sai Allah ya buɗa miki kwakwalwarki, ya yalwata miki fahimtarki, ya haskaka miki ƙirjinki, ya seta ki akan abin da yake shine zai amfane ki, sai ki kasance kin samu ilimi wanda yake zai amfane ki. Allah Maɗaukakin Sarki yana buɗe basirar masu tsoronsa, masu kiyaye dokokinsa, wanda suka zauna da shi lafiya, ya ce su yi suka yi, ya ce su hannu kuma suka hannu. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah sai ya buɗe basirar su, ya ƙara musu kaifin hazaƙa ta yadda za su rarrabe al'amura. Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi wani sakamako na musamman ga bayinsa waɗanda suka kiyaye dokokinsa, wanda suka zauna da shi lafiya. Wannan sakamako shine Allah Maɗaukakin Sarki zai so su. Ba son Allah kaɗai ba, mala'iku za su so shi. Ba son mala'iku kaɗai ba, Allah sai ya rubuta mishi yadda da ƙaunar bayin Allah a ban ƙasa. Hadithi ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, inda Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so bawa, sai ya ce da Jibril, ya Jibril, na so ne, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya so wannan bawa. Jibril idan ya so ka, sai ya yi kira a mala wanda suke na sama, ma'ana mala'iku da suke a saman duniya, sai ya yi kira sai ya ce ni na so wance ko ni na so wane, kuma ku so ta. Mala'iku da suke sama sai su soki. Idan suka soki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya miki yadda a ban ƙasa, sai ki ga ana ƙaunarki saboda irin bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki da kika yi. Sai Allah ya sanya ƙaunarki a zukatan bayi, ya sanya amintuwa da ke daga mutanen da suke mu'amala da ke da ma wanda ba su mu'amalance ki ba, saboda albarkacin soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki da kika samu. Da haka ashe ya ishi fa'ida da mutum zai samu a cikin kiyaye dokokin Allah shine zai dace da samun soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bala man Aufa bi ahdi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ya ƙara tabbatar da cewa yana son bayinsa waɗanda suka kasance masu kiyaye dokokinsa. Bayin Allah masu kiyaye dokokin Allah suna samun albarka a cikin rayuwarsu da al'amuransu baki ɗaya. Sai Allah ya sauka musu da albarka daga sama, albarka ta ɓuɓɓugo musu daga ƙasa a cikin al'amuransu. Komai suka sa a gaba sai kaga Allah ya sa musu albarka. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ina ma da a ce waɗannan mutanen wannan alƙarya sun yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, sun kiyaye dokokin Allah, to da Allah ya ce da kansa da ya buɗa musu abin da ya shafi albarkatu da za su samu, wanda za su sauko daga sama da wanda za su ɓuɓɓugo daga ƙasa. Ashe in kina son albarka a cikin rayuwarki, To ki bi Allah, sai Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarki. Idan kina jin tsoro na kaidin masu kaidi, mahassada, magulmata, maƙiya sun sa ki a gaba, to ki riko da hanyar Allah, kin tsira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit. Kina so ki gina katanga akan duk wanda yake so ya far miki ko ya kai ki ƙasa, to ki zauna da Allah lafiya. Wannan ita ce katanga ta farko. Allah ya ce idan yake gaya wa bayinsa muminai na cewa idan suka yi haƙuri suka bi dokokin Allah, to wannan ƙulle-ƙulle da makirci da kaidi da ake ƙullawa ba zai kasance ya cutar da su komai ba, domin Allah Maɗaukakin sarki iliminsa ya game dukkanin abin da bayi suke aikatawa. Da haka sai ya baki kariya akan wannan al'amari. Bin dokar Allah da tsoronsa da kiyaye iyakokinsa yana zamantowa dalili ne da zai sa Allah ya karɓi ayyukan da kike aikatawa na ibada tun a duniya ma kafin a je gobe kiyama. Allah ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, waɗanda kaɗai suka yi suna masu fatan Allah ya karɓa daga gare su, suna masu kwaɗayin su samu ladan Allah, suna masu tsoron wannan aiki da muka aikata kar a ƙi karɓan mana, daga gare su ne Allah yake karɓa, ba wanda suke yi suna jin alfahari, suna jin ai mu mun iya. Wannan an samu tawaya a cikin tsoron Allahnsu a cikin wannan aiki da suka gudanar. Da sauran fa'idoji masu yawan gaske wanda mutum zai samu sa'ilin da ya kasance mai bin dokokin Allah Maɗaukakin sarki, zai gansu tun a rayuwa ta duniya. Ya ishi wannan fa'ida cewa taƙwar Allah Maɗaukakin sarki tana gadar da kiyaye zurriya. Allah sai ya kula miki da 'ya'yanki da 'ya'yan 'ya'yanki da dukkanin waɗanda suka biyo daga tsatsanki sakamakon tsoron Allah da kika ji da bin Allah da zama da Allah lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kina so Allah ya kiyaye miki 'ya'yanki, kina raye ko ba kya raye, akan idanki ko a bayan idanki, suna a gida ko suna makaranta, to ki zauna da Allah lafiya, ki bi dokokin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare miki su. Tsoron Allah yana daga cikin dalilai waɗanda suke gadarwa da mutum ko suke zamantowa dalili da za su hana mutum samun matsaloli da azaba na rayuwar duniya tun kafin a je gurin Allah Maɗaukakin sarki da za a tarar da sakamako. Da sauran abubuwa ko sauran fa'idoji masu yawa waɗanda malamai suka bibiyi nusus na shari'a gurin ciro su na irin tagomashin da bawa zai samu a rayuwarsa ta duniya idan ya kasance ya zauna da Allah lafiya. Wannan kaɗan kenan daga ciki muka kawo. To kuma bari mu kalli ɗayan ɓangaren ma'abota tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, wane irin sakamako ne za su samu, wata irin fa'ida za su samu a ranar gobe kiyama, ko mu ce a rayuwar lahira, akan abin da suka aikata ko suke aikatawa na kiyaye dokokin Allah. Ya isa ya zama miki fa'ida da zaki samu yar uwata, shine kiyaye dokokin Allah yana daga cikin dalilai da suke haifarwa da Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa da tausayinsa gare ki ya kankare miki zunuban da kika aikata. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wanda duk ya kiyaye dokokin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa zunubansa, ya yafe masa abin da ya kuskure ko ya haike na dokokin Allah, sannan kuma ya girmama ladansa. Ashe ba ma kaɗai a yi miki yafiya ba, ladan abin da kika aikata nagartacce ma sai a ninninka miki shi saboda kasancewar kin zauna da Allah lafiya. Zamanki da Allah Maɗaukakin sarki lafiya da bin iyakokinsa yana daga cikin abin da zai gadar miki da shiga gidan aljanna ma a karan farko. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wannan kan gidan aljanna Allah ya tanadar da shi ne ba don kowa ba sai don ya gadarwa da bayinsa waɗanda suka kasance muminai. Idan kin shiga aljannan ma mataki mataki ce, gwargwadon imaninki, gwargwadon bin dokokinki na ga Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon yadda za ki samu sakamako da ɗaga darajarki a gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hadha dhikr wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Aljanna kamar yadda malamai suke faɗa mana har kullum bisa abin da ya inganta na dalilai na shari'a, Ba bai ɗaya ba ce ba, mataki mataki ce. To gwargwadon tsoron Allahnki da bin dokokin Allah, gwargwadon yadda darajarki da matsayinki zai ɗaukaka a gidan aljanna. Allah ya sa muna daga ciki. Aljanna, aikata ayyuka na alkhairi ko bin dokokin Allah yana sanya ki kasance tare da masoyanki waɗanda kike ƙauna, ƙauna ta gaskiya tun a duniya, wanda kuka haɗu akan hanyar Allah, sai Allah ya haɗa ku a aljanna ko kuma alkiyama baki ɗaya cikin rahamarsa, a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa, ya shigar da ku aljanna. Wannan soyayya taku ita ce soyayya mai ɗorewa. Al'akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wata alaƙa ta ƙauna ko ta soyayya ko ta abota, ranar alkiyama za ta juye ta rikide ta zamanto mai ƙiyayya da tashin hankali da gujewa juna, sai fa waɗanda suka kasance sun rayu ne a bin dokokin Allah maɗaukakin sarki. Samun farin ciki da nutsuwa da ƙauna tsakaninki ga waɗanda kuke so za ta ƙara tabbata ne lokacin da za a zo a kira ku ayari ayari a shigar da ku gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah maɗaukakin sarki zai kira mutane ne ayari ayari, gungu gungu na masu tsoronsa, na waɗanda suka kiyaye dokokinsa, a shigar da su cikin aljanna, wanda wannan shine babban buri da dukkanin wace musulma, ko in ce dukkanin wani musulmi yake ƙudure da shi a zuciyar shi, kuma yake fatan Allah maɗaukakin sarki ya cika mishi. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin da zaki samu, yar uwa, a matsayinki na mace musulma wadda za ta yi aiki da wannan wasiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mawa matarsa na Aisha, wadda na faɗa malamai suna ambata ta a cikin wasiyoyin da sun game dukkanin mata musulmai ne. To yanzu mun ji me ma'anar taqwallah, mun ji me matsayinta a addinance, mun ji kuma irin fa'ida da alfanu da mutum zai samu idan ya kasance mai kiyaye dokokin Allah. To yanzu ni da ke mu auna kanmu, mu gane wane matsayi muke a ciki. Shin muna daga cikin bayan Allah waɗanda suke bin dokokin Allah maɗaukakin sarki? Wane irin siffofi ne mace musulma za ta siffanta da su ya kasance an ambata ta ko ta sanya kanta a cikin waɗanda take kyautata wa kanta zato na cewa wannan baiwar Allah ko ni ɗin nan ina sa ran cewa ina cikin bayan Allah masu tsoron Allah, wance muna kyautata mata zaton tana cikin bayan Allah masu tsoron Allah? Daga cikin siffofi waɗanda suke nuna haƙiƙanin cewa mace musulma ta zamanto mace wadda ake kyautata mata zato na kasancewa cikin da'irar bayan Allah masu kiyaye dokokinsa, akwai ƙaunarta da Allah maɗaukakin sarki da kuma manzansa. Ta ji cewa tana son Allah maɗaukakin sarki, tana son manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan soyayya ita za ta ja hannunta tiryan tiryan ta kai ta zuwa ga biyayya mutlaka, ta yadda duk abin da aka ce Allah ya ce a yi kaza za ta yi, abin duk da aka ce Allah ya ce a bari za ta bari, abin da aka ce manzan Allah ya ce a yi za ta yi, abin da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a yi za ta bari. Wannan yana daga cikin haƙiƙanin ma'ana na soyayya, yana daga cikin haƙiƙanin tabbacin menene soyayya ta ƙunsa. Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake bayani akan abin da ya shafi haƙiƙanin abin da ƙauna da soyayyar ka ga Allah maɗaukakin sarki ta ƙunsa. Sai yake cewa ita soyayyar Allah a cikin zuciyar mumini kamar wata bishiya ce a cikin zuciyar mumini ɗin. Ita wannan bishiya jijiyoyinta su ne kwantar da kai ga wanda ake ƙauna, ƙanƙan da kai ga Allah maɗaukakin sarki. Ƙafafunta wanda za su yi tafiya da ita su ne sanin Allah. Domin idan baki san Allah ba, baki karanta Allah maɗaukakin sarki ba kamar yadda ya siffanta kansa da shi, kamar yadda manzansa ya ba da labarinsa, ba za ki gane girman Allah maɗaukakin sarki ba, ballantana hakan ya gadar miki da kiyaye dokokinsa. Da haka ƙafafun imaninki a cikin zuciya, wannan bishiya da Ibnul Qayyim ya misalta, to shine ƙafafu ne da za su samu su yi tafiya mai gudu a hanyar Allah idan ya kasance kin san Allah ɗin. Sannan rassa na wannan bishiya shine mai tsoron Allah ɗin, ki ji kina tsoron azabarsa. Ganyayyaki na wannan bishiya su ne kunyar Allah maɗaukakin sarki da za ki riƙa ji a cikin zuciyarki na Ki bar aikata wani abu na laifi saboda kina kunya Allah ya ganki kina aikata wannan laifi, ko kuma ki aikata wani alkhairi saboda kina kunyar cewa kar Allah ya laluba a wannan guri bai same ki a cikin wannan aikata alkhairin ba. ‘Ya'yan itatuwan da wannan bishiya za ta samar su ne ɗa'a ga Allah. In ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari. Abin da za a zuba wa wannan bishiya na taki ko abin da take buƙata ta samu domin ta girma shine ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da duk aka samu soyayyar Allah Maɗaukakin sarki a cikin zuciyar ɗan adam ta zamanto ta tawaye da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ya ce to sai ta kasance soyayya ce wadda take bata cika ba, tawayayya na ƙastacciya. Da haka mu auna kanmu na da ni da ke, mu ga a ina ne tsoron Allah, soyayyar Allah Maɗaukakin sarki take a cikin zuciyarmu. Shin ta cika waɗannan abubuwa da Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a matsayin dalilai da suke tabbatar da soyayyar Allah a cikin zuciya ko kuwa? Ki ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce shari'a ta miki umarni, to ki dage sai iya inda ƙarfinki ya ƙare gurin ganin cewa kin yi wannan abun. Ma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan an ce Allah ya ce, an ce manzon Allah ya yi umarni, to kawai ki ji kin sallama saboda tsananin ƙaunar da kike wa Allah da manzansa. Wannan ƙauna kuma ba za ta zamanto cikakkiyar ƙauna ba sai da bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Sifa ta biyu a matsayinki na mace musulma wadda take kiyaye dokokin Allah shine ki kasance mai jin cewa duk inda kike Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ki. Shin a ina za ki ɓuya? A cikin ɗaki za ki ɓuya? A wayarki za ki aikata? Ƙarƙashin ƙasa za ki shige? Ko ina za ki ɓuya, ki ji cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ki. Da haka in kika ji kina da wannan sifar, to ana sa miki ran cewa ke ɗin nan baiwar Allah ce mai ƙoƙarin kiyaye dokokinsa, domin kin san cewa babu abin da za ki aikata, babu inda za ki aikata, babu ɓuyan da za ki face wannan al'amarin ya zamanto bayyananne fallasasshe a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Domin duk inda mutane suka haɗu ko mutum ya zamanto shi shi kaɗai ya kauce daga ganin idanu yana ganin ya tsira, Allah Maɗaukakin sarki yana gani. Da haka in kin ji irin wannan sifar a cikin zuciyarki ta ko me zaki aikata, kina jin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ki kuma zai miki hisabi, kuma yana da mala'iku da suke rubutawa, kuma rubutun nan ba zai tashi a banza ba. Ranar gobe kiyama za a zo da wannan littafi, za a buɗe a ga me kika yi a cikin wannan littafi a aikata, to a miki hisabi ko hukunci a kansa, zai sa ki ki aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hani, kuma ki aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so da ki aikata. Da haka wannan sifa mai girman gaske ta istish'ar muraqabatillahi azza wa jal, ki rinka jin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ki kuma yana bibiyar ki akan duk abin da kike aikatawa, ya san shi komai kankantarsa komai girmansa, yana daga cikin sifa ta mace musulma wadda take ƙoƙarin kiyaye dokoki da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ko ya farlanta mata. Da wannan gaba nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a cikin kaɗan ɗin da muka tunatar da junanmu, ya kuma raya mu zuwa ga shiri na gaba a irin daidai wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.